Ba an yi ba. An gane ko? Shi ya sanya Allah ce wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. In kuka yi haka za ku ci nasara. Da haka wannan abin da muke yi ba wata jam'iyya bace muke ki, ba wani mutum ba ne muke ki. Idan kai ka ƙi kanka, ka goya baya da muƙiyanmu wanda suka bartar da mu shekaru 60, to wallahi kai ka ja ma kanka. Idan kuma ka kalli al'ummar Nijar ka tausaya mata, ka ce lalle lokaci ya al'ummar Nijar sun sake, ba ruwanmu da he mulkin soja, ko farar hula ta yi, ko baƙar hula ta yi, ko tsanwa ta yi, ko ja ta yi, ko duhu duhu ta yi, ko bula bula ta yi, ko mara hulan ma ya yi, ina ruwanmu? Abinda muke so adalci, a raya al'ummarmu, a raya mana hanyoyi, a gina mana makarantu na ɗaukan ilimi, a inganta mana ilimi, a inganta mana hanyoyin kiwon lafiya, a inganta mana hanyoyin kasuwanci, mutane su rinka neman kasuwanci da kansu na wannan. Amma ba za ku zo ba, ba ku ba mu ba, ba ku bari muka samu ba, kuna mana ɗauki ɗaya ɗaya. Dibiyan jihar Tillabéri yadda ake zuwa a tar da mutum saboda yayi noma, a kashe shi, a yanka shi, ko in ya ƙare noman kaf da kaka sai ɗan ta'adda ya zo ya ce to ka bar wannan abin noman namu ne ba naka ba ne, san inda dare maka. Kuma inda zaka gane sa su aka yi, so suke ake su yunwatar da mutane, su kashe mutane da yunwa. Sai a zo gari, sai a zagaye garin, sai a ƙwace, a ƙona rumbunan ku da farko kenan. Sannan sai a zuba ma garin naku isansu, a zagaya a sa wuta. Duk wanda ya huto a sa AK-47 karan set a halbe shi. To abin da aka kashe, wanda Allah ya ga dama zai tsire ya tsira, sai kuma a kama sauran. Ƙila an toye rumbunka, an kora dabbobinka, an ma kaza, an hana ka noma. To kila kana da wani dan uwa a birni mai aiki, zai aiko ma yan kuɗi ka ci abinci. To sai a kama ka a ce an sa maka kuɗi miliyan 10 ake so. Kenan duk taimakon da zai maka yan iska za ka ba. A Najeriya Allah idan ka tafi jihar Zamfara, jihar Neja, akwai mutane sama da wannan 25,000 an musu tirke, an sa su a sarƙa irin na zamanin bauta. Ko duk tana gani fa, sai komai bai iska. Ana cinikin su, ƴan uwan suna tayawa, na saya miliyan 20, ana haba. Ya za ka ce kaman wannan ka taya shi miliyan 20, mai daraja irin wannan? Wannan sarkin da aka ɗauka na kwanan nan a jihar Nasarawa kusa da Kefi, kai ka san Kefi a karamar Allah, dan mun yi tafsiri a Kefi ko? To Kefi tsakankaninta da birnin Abuja kilo 50 ne. To shi kuma yana tsakankanin Kefin da Abuja ne. Kaga tsakanin da birnin tarayya kilo 25 ne kila. Amma aka zo aka ɗauke sarki ne mai daraja ta ɗaya kamar na Damagaram. Ƴaƴan shi ake tayawa, aka ce ai kuɗin mai martaba ya wuce a taya 20 miliyan 25, sai dai miliyan 200 zuwa 400. Ku dubi darajar mai martaba ne, ya za ku ce miliyan 20? Kenan gwargwadon kima ka gwargwadon abin da za a ɗora maka. Sojojin Najeriya da ECO suna ji ana ma mutane wannan wulakanci. Mutum za a ɗaure shi wata 6 a gindin itace, ruwa yana bashi kashi, sanyi ya zo kan shi. Billahi alladhi la ilaha illa hu, ana bashi garin rogo, ba siga ba madara, ya rame, kasusuwa sun fito. Kuma babban mutum ne, yana kira ga gwamnatin tarayya ta taimaka mishi. Na rantse da Allah sun yi banza da shi. Wai waɗannan su ne wai har suka ga damai saboda sun rena ma 'yan Najeriya hankali. To yanzu daga ƙarshe abin da nake roƙo, ya Allah, ya Allah, ya Ar-Rahman, ya Ar-Rahim, ya Al-Maliku, ya Al-Quddus, ya As-Salam, ya Al-Mu'minu, ya Al-Muhaiminu, ya Al-Azizu, ya Al-Jabbaru, ya Al-Mutakabbiru, ya Al-Khaliqu, ya Al-Bari'u, ya Al-Musawwir, ya Al-Ghafaru, ya Al-Qahharu, ya Al-Wahhab, ya Ar-Razzaq, ya Al-Fatah, ya Al-Alim, ya Al-Qabidu, ya Al-Basidu, ya Al-Khafidu, ya Ar-Rafi'u, ya Al-Mu'izzu, ya Al-Mudhillu, ya As-Sami'u, ya Al-Basiru, ya Al-Hakamu, ya Al-Adalu, ya Al-Latif, ya Al-Khabir, ya Al-Halim, ya Al-Alim, ya Al-Ghafur, ya Shakur, ya Al-Ali, ya Al-Kabiru, ya Al-Hafizu, ya Al-Muqitu, ya Al-Hasibu, ya Al-Jalilu, ya Al-Karimu, ya Al-Raqibu, ya Al-Mujibu, ya Al-Wasi'u, ya Al-Wasi'u, ya Al-Mubdi, ya Al-Mu'idu, ya Al-Muhyi, ya Al-Mumitu, ya Al-Mumitu, ya Al-Hayyu, ya Al-Qayyum, ya Al-Qayyum, ya Al-Wajid Al-Majid Al-Wahid As-Samad Al-Qadir Al-Muqtadir, ya Dhul Jalali wal Ikram, ya Badi'us Samawati wal Ard, ya Hayyu ya Qayyum. Ya Ubangiji Allah, yadda aka cuci mutanen Najeriya suka wulaƙanta, Allah ka kai juyin mulki can muga ECOWAS na ta kai da yaƙin ta. Ya Allah, muna so Burkina, Allah ka kai juyin mulki a wayi gari Talon yana Benin. Allah ka wayi gari Benin Talon yana da ankwa a rihe. Muga ƙaryar demokuraɗiyya. Ya Allah, ɗan gidan Eyadema wanda uban shi ne ya kashe Olympio, menene sunan cikon sunan nashi?
A 1963, saboda kawai yana so ya sama ma ƙasar shi 'yanci, Gnassingbé Eyadéma ya halbe shi. Yana gudu zai je ofishin jakadancin Amerika, ya halbe shi. Ba a yi bincike ba, ba magana a tada magana. Gnassingbé Eyadéma ya hau, ya ce wa Faransa duk abin da ke so yi. Da aka wayi gari ya mutu. Wai ka san inda ya mutu? Saboda tsabar iskanci bai yi ba asibitin da za a yi jinya shi. Yanzu bai da asibiti, ya samu rashin lafiya, aka ɗauke shi jirgi kan aje Faransa suka haɗu da malakul mautu. Daman shi mala'ikan mutuwa, inda kai sama daman daga sama zai zo, in kai ƙasa da ƙasa zai zo. Ya hau jirgin sama, mala'ikan mutuwa ya kaga mala'ikan mutuwa sama. Kai da kake sama ma mai wannan bai tauci kilo 100 ba, shi da zai zo daga sama ta bakwai ya zo ya karɓi ran shi, bai kai asibitin ba. Aka ɗora ɗan shi. Ɗan nan yau shekara nawa da ɗora shi? Kusan shekara 15. Wannan ne za su rinka mana ƙaryar demokuraɗiyya? Allah ka kai juyin mulki wannan wurin. Nana Akufo Addo, Allah ka sa ya zama ɗan kasu. Wannan Alassane Ouattara, Ubangiji Allah ya sa ya zama ɗan kasu. Ya Allah ka wulaƙanta Alassane Ouattara. Makilsan, to shi Makilsan an ce ya ɗan yi shiru ko mutane sun yi shiru. To amma dai Allah ya mishi abin da za ka mishi. Sannan Faransa, Allah ka wulaƙanta Faransa, Allah ka dammare Faransa, Allah ka lalata ta, Allah ka maida ta ka asibin makulin tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka asibin makulin. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa